الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 29 ga watan Shawwal a wannan shekara ta 1422 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 12 ga watan 1 shekara ta 2002 miladiya. Ina mana barka da dawowa bayan dogon hutu da muka samu wanda ya shafi watanni masu tsawo. Za mu tashi babu tahrimul uquqi wa qati'atir rahimi. Babu tahrimil uquqi wa qati'atir rahim cikin wannan littafi na mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na nawa kenan? Darasi na 50 daidai? Wannan shine darasi na 50 daidai cikin wannan littafi Riyadus Salihin. Qala Allah ta'ala: fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum. Wa qala ta'ala: والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. وقال تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Wato wannan babi ne da zai magana dangane da haramcin saba ma iyaye. Lafazin al'uquq a larabci yana nufin kangare ma iyaye, saba musu yayin da suka yi umarnin da bai ci karo da umarnin Allah ko na manzansa ba. Daga lafazin aqqa fi'li madi, ya'uqqu fi'li mudari'i, al'uquq shine masdarin kalmar. Babu tahrimul uquqi, babin da yake magana dangane da haramcin saba ma iyaye, wa qati'atir rahimi, da kuma haramcin yanke zumunci. Haramun ne kan gare ma iyaye, haramun ne kuma yanke zumunci. Qala Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin suratu Muhammad: fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum. Wannan aya mun karanta ta a baya, gashi kuma ta sake maimaituwa a nan. Ubangiji ce: fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Malaman tafsiri suka ce in tawallaitum jumla ce mu'tarida. Asalin zance fa hal asaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, shin kuna tsammanin za a ba ku damar an tufsidu fil ardi, ku yi fasadi a ban ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, ku yayyanke zumuncinku? Kuna tsammanin za a ba ku wannan damar a cikin musulunci irin yadda da kuke da ita a lokacin jahiliya kafin zuwa musulunci? Tsammanin ku ayoyin Alkur'ani za su yi shiru, ka kashe wanda ka ga dama, ka zubar da jinin wanda ka ga dama? Tsammanin ka hadisai na manzon Allah za su yi shiru, ka yanke zumuncin mahaifinka, mahaifiyarka, wanka, kaninka, kanin babanka, wan babanka, haka kawai ba a faɗakar ba, ba a haramta ba, ba a hana ka ba? Tsammanin ku haka za ta faru? In tawallaitum, kuna ganin in kun juya baya kun bar musulunci shikenan sai haka ya zama halal ku je ku yi ta yi? Ko kuma in tawallaitum, kuna ganin in an ba ku nauyin gudanar da shugabancin jama'a, tsammanin ku sai a halatta muku jinin jama'a da dukiyoyinsu da mutuncinsu?
Ku ci mutuncin wanda kuka dama da ƙarfin mulki, ku ƙwace dukiyar wanda kuka dama da ƙarfin mulki ba tare da an haramta muku wannan ba. Wannan tsammanin naku in ma kuna yin shi, to Qur'ani ba haka yake ba. Qur'ani bai yadda ba da abin da ake kira al-fasadu fil ard, fasadi a ban kasa. Haka kuma Alqur'ani bai yadda ba da abin da ake kira qat'ul arham, yanke zumunci. Ina fatan kun fahimta. Ulaika alladhina la'anahum Allah, masu yin irin wancan munin aiki kamar fasadi a ban kasa. Fasadi a ban kasa, waɗansu malamai sun fassara shi da kafirci, waɗansu malamai sun fassara shi da fashi da makami, waɗansu malamai sun fassara shi da ikhafatu sabil, razanar da hanya. Ko da baka yi niyyar kwacen dukiya ba, ko da baka yi niyyar zubar da jini ba, in dai ka ɗauki makami dan ka firgita wani, ka razana wani, to ka zama mai fasadi a ban ƙasa. Ina fatan kun fahimta. Wannan shine fasadi a ban ƙasa. Haka yana cikin fasadi a ban ƙasa mutum ya rinka fatocin muggan ƙwayoyi, ya rinka sayar da tabar wiwi, ya rinka sayar da cocaine, hodar iblis, ya rinka sayar da abin da ya shafi ƙwaya da dukkan dangin abin da ke lalata tunanin ɗan adam ko kwakwalwarsa. Haka sayar da giya, duk wannan yana cikin fasadi a ban ƙasa. Ina fatan kun fahimta. To masu fasadi a ban ƙasa ko Allah ya bayyana hukuncin su a cikin suratu Ali Imran. Inna ma jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasula wa yas'una fil ardi, eh, ban ji ba, cikin suratul Maida. Inna ma jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasula wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard, dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun azim, illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Wato hukuncin su kenan, ko dai a kashe mutum, ko kuma a yanke hannun dama da kafar hagu, ko kuma a tsire shi, ko kuma a kore shi daga cikin ƙasa. Ula'ika allazina la'anahum Allah, masu fasadi a ban ƙasa da yanke zumunci irin su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya la'ance su. Fa asammahum, ya kuma kuruntar da su ta yadda ba su fahimtar ayoyin Alƙur'ani lokacin da ake isar musu. Wa a'ma abasarahum, sannan kuma ya makantar da ganinsu, ba su yi wa gaskiya gani na karɓa idan sun ganta ɗin. Allah ya tsare mu. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce, wallazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi, da waɗanda suke warware alƙawalin Allah bayan ƙarfafa shi. Sun yi alƙawali bautar Allah shi kaɗai ba tare da sun haɗa shi da kowa ba. Kowanne ɗaya daga cikin mu yayi wannan alƙawalin tun lokacin da muke matsayin ƙwayar zarra a gadon bayan kakanmu Annabi Adam alaihi salam. Wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. Haka Allah ya ce da dukkan mutanen duniya, alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba wanda ya kagi halittar ku ba tare da ya ga samfuri wurin wani ba, ba ni ne na cancanci bauta gare ku ba? Qalu bala, dukkan halitta suka ce eh, kai ne Ubangijinmu. Kaga a cikin wannan akwai yin alkawali cewa za a bautata masa shi kadai, amma ƙarshe yanzu a cikin mu sai muka zanto daban-daban, fa minkum kafirun wa minkum mu'min, wallahu ma ta'maluna basir. Waɗanda suke warware alkawali na Allah bayan sun yi, ko mu ce waɗanda suke warware alkawalin Allah bayan sun yi, ko alkawali kai tsakaninka da mutum a dokar Allah, Allah ya shar'anta cika alkawali sai ka warware, to ba alkawalin wannan mutumin kaɗai ka warware ba, ka warware alkawalin wa? Allah, tunda dokarsa ce cewa a cika alkawali. Ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud li'annahu shar'uhu, shari'arsa ce, dokarsa ce, in cika maka alkawali in na yi maka, in cika miki in na yi miki, ka cika min in kayi min, kowa ya cika wa kowa, in ba ya samu wani uzuri karɓaɓɓe a shari'a ba wanda zai iya sa ya saba. Inda uzuri karɓaɓɓe a shari'a shikenan, in ba uzuri na iko. Wallazina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqi, da waɗanda suke warware alkawalin Allah bayan ƙarfafa shi, wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal, kuma suke yanke abin da Allah ya umarni a sadar da shi. Kamar Allah ya umarni a sadar da zumunci, su sai su yanke zumunci. Wa yufsiduna fil ard, kuma suke yin fasadi a ban kasa ta hanyar fatocin muggan ƙwayoyi ko ta hanyar kisan kai Ko ta hanyar razanar da mutane, ko ta hanyar fashi da makami, ko ta kowace irin hanya daga cikin hanyoyin da ake kiransu da suna fasadi a ban kasa. Ula'ika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Masu irin wannan la'anta ta tabbata a kansu, kuma mummunan gida ya tabbata a kansu. Mummunan gida ko shine gidan wuta, Allah tsare mu. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ubangijinka ya zartas, ya hukunta cewa Allah ta'budu, ku mutane kar ku yi bauta ga kowa illa iyyahu, sai gare shi. Wa bil walidaini ihsana, kuma iyaye ku kyautata musu, ku yi musu ihsani. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Allah ya ce da kai a matsayinka na ɗa, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, idan ɗaya daga cikin mahaifanka biyu girma ya kai masa, ɗayan ko su duka su biyun suka manyanta tattare da kai, sun manyanta, manyanta da kullum suna maka korafi, kullum suna maka shagwaba, kullum suna koke-koke, ka kyautata, ka yi ihsani, amma ba sa ganin kana yi. To a irin wannan yanayi ɗan adam na iya gajiyawa. Sai Allah ce ba haka ne ba, fala taqul lahumu uffin, kar ka ce musu koda tak. Wato al-uff daga at-ta'fif ne. At-ta'fif a larabce ita ce adna maratibil isa'a, makwara ta ƙarshen ƙasa ta munanawa, ba a duka yawa mahaifinka ba. Komin munin abu, a wato komin kankantar munana ladabi, ba shi halatta kaiwa mahaifinka ko kaiwa mahaifiyarka. To kaga a nan gurin idan ya zanto daidai da off, daidai da tak, daidai da ka ce kai, wato idan mahaifinka ya maka umarni ko mahaifiyarka, ka yi raki komin kankantarsa wanda mahaifinka zai ji ba daɗi, mahaifiyarka ta ji ba daɗi, haramun ne ka yi masa. To idan haramun ne yi wa mahaifi wannan, to ina ga abin da ya fi wannan girma, kamar ka zagi mahaifi ko ka jawo a zage shi, ko ka dake shi, ko ka hana shi ci, ko ka hana shi sha, ko ɗakin na yoyo da damuna ka sani, ko ana cikin sanyin hunturu ka san baya da wadataccen bargo, ɗakinsa baya kare shi daga sanyi, ko ɗakinta baya kare ta daga sanyi. Kai kana inda kake a wadace, ita kuma tana inda take a kuntace. Kai kana birni, so mahaifanka na ƙauye cikin tasku da wulakancin da baka je ka taimaka musu ba. Ko a cikin birni ɗin kai su suna loko cikin kwatami, kai kuma kana GRA. Don haka ba ta faruwa gare mu, na faruwa gare mu. To kaga wannan munanawa ne. Fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, kar kai musu tsawa, wa qul lahumu qawlan karima, kai dai faɗa musu faɗi wanda yake akwai karamci da girmamawa da mutuntawa a ciki. Waqfid lahumu janaha dhulli min ar-rahma, ka sassauta musu, wato ainihin kai zama mai tawazu'u gare su, wato mai kaskantar da kai gare su, min ar-rahma, saboda rahama da jin kai da tausayi. Wa qur rabbi irhamhuma, kullun ka ringa cewa ya Ubangiji ka ji kansu, kama rabbayani sagira, irin yadda suka ji kaina ina yaro dan ƙarami. Haka ake so ka rinka yi musu addu'a ta gari, kana roƙa musu Allah ya ji kansu irin yadda kai ma suka ji kanka, Allah ya ji tausayin su irin yadda kai ma suka ji tausayin ka kana yaro dan tamilo da kai. To haka ake so kullun ka rinka yi. A nan kamar yadda na faɗa, faɗin Allah ta'ala fala taqul lahumu uffin, an haramta abin da ake kira at-ta'fif, shine munanawa komin kankantarta. Kaga aya bata ce kar ka daki mahaifinka ba, bata ce kar ka zage shi ba, bata ce kar ka faɗa masa bakar magana ba. Waɗannan ababai don manya ne, sai ta hana ka abin da yake bai kai waɗannan girma ba, ɗan ƙanƙani ne. To ga ka'ida idan an hana ka abu ƙanƙani, to babba fa ba min babu aula, ba sai an ambace shi ba. Domin da ta aka yi kar ka da ki mahaifinka, to da kar ka yi masa tsaki ba za ta shiga cikin wannan ba. Da ta aka yi kar ka zage shi, to da kar ka yi raki ko kar ka yi tsawa ko kar ka yi masa tsaki ba za ta shiga cikin wannan ba. Saboda in an hana ka babban abu baya nuna hana ka kankani, amma hana ka kankani na nuna an hana maka har me, har babban da ya fi shi girma. Shine uslubin Alkur'ani mai girma. To shine a nan gurin ka iya ba da fatawa ka ce dukan iyaye haramun ne.
Kabira ce min al-kaba'ir. Haka zagin iyaye haramun ne, kabira ce min al-kaba'ir. Idan wani ya ce ina ayarka karara da aya ta ce kar a daki mahaifi ko kar a daki mahaifiya, karara ne kan baka da ita. Amma idan ka makalkale a nan gurin ka samu hujja, dan zai shiga cikin faɗin ayar. Ina fata an fahimta. A domin hana ka abu ya ƙunshi hana al'amura guda uku: wanda yake daidai da shi, da wanda yake sama da shi. Ina fata an fahimta. Wato ga abin shi kansa an hana ka shi, sannan an hana ka wanda yake mai kansu ɗaya, sannan an hana ka wanda yake mai sama da shi. Amma hana ka abu baya nuna hana ka wanda yake mai ƙasa da shi. Ku fahimci wannan sosai da sosai, da wannan zaka gane ɗanɗanon Alƙur'ani mai girma. Yanzu misali, ya halatta ka ƙona dukiyar maraya? Bai halatta ba. Ya halatta ka binne ta? Bai halatta ba. Ya halatta ka lalata ta? Bai halatta ba. Ya halatta ka ci dukiyar maraya? Bai halatta ba. To amma idan wani ya tambaye ka wace aya ce ta ce kana kona dukiyar maraya, wani hadisi ne daga manzon Allah ya ce kar a lalata dukiyar maraya, wace aya ce ta ce kar in ɗauki dukiyar maraya in yi sutura da ita, wace aya ce ta hana in ƙwace masa fulotinsa ko gidansa in shiga ciki in zauna? Duk baka da ayoyi akan wannan. Amma kana da aya da ta nuna cewa cin dukiyar menene? Zalunci ne. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna. Sai wani ya zo ce ni ban shiga cikin wannan ayar ba dan ni ba ci ne ba, konawa ne. Sai ka ce da shi me? Ku gane ba kenan. Sai ka ce da shi me? Min babi aula. Domin wanda ya ci ya yi amfani da ita an ce masa haramun ne, ina ga wanda ƙonawa ya lalata waye ba amfani ba, min babi aula. Ina fata an fahimta. In wanda ya ci gashi amfani ya da ita an ce masa me? To wanda ya ƙona fa, da wanda ya ƙona da wanda ya ci, wanne ne wanda aikin sai fi girma? Wanda ya ƙona, dan shi bai ma amfani da ita ba. Dan a cikin akwai almubazzaranci bayan zalunci. To amma wannan kuma wanda ci yayi a ciki akwai zalunci, babu mai almubazzaranci. To kaga a nan gurin hana ka abu, ashe an hana ka mai wanda ya fi shi girma, wanda ya fi shi girma. Abin da nake so ku fahimta kenan. Sannan an hana ka wanda yake mai daidai da shi, dan sai wani ya zo ya ce ah to ai ni ba cin dukiyar ne ba, sutura ne da ita. Sai a ce da ci da sutura duk mai ne amfanuwa ne kai, matsayin su ɗaya. Haka ba cin dukiyar mara ne ba, ba sutura ne da ita ba, gida na gina da dukiyar na shiga, duk dai sunansa mai al'intifa. Domin wal al'akilu wal labisu was sakinu fil ardi maghsuba kullu zalika intafa bi malin muharramin lahu shar'a. Kowanne ɗaya daga cikin wannan ya amfana da dukiyar da an haram, an yi mai an haramta masa ita. Ashe matsayin ci din da sutura din da gida din duk matsayinsu mai ajin su ɗaya. Haramta maka ɗayan ya nuna haramta maka mai saura. Dan Allah ce la ta'kulu amwalal yatama, la ta'kulu amwalal yatim. To sai wani zai ce ani ba ce zan yi ba, sutura zan yi. A sai a ce matsayin su ɗaya. To ballantana kuma idan kai abun da ya fi wannan girma shine lalata dukiyar ko kona ta, sai a ce a wannan ai min babi aula ma, kai ne ma awwalu ma yajibu, farkon wanda zai shiga ciki. Ya awwalu man yadkhulu fil aya kenan. Ina fatan kuna fahimta da kyau. Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Fadin Allah waqfid lahumu janaha dhulli min ar-rahma. Waɗansu masu fassara sukan fassara ayar da cewa na nuna durƙusawa lokacin da zaka ga yadda mahaifanka ko kuma dukkan wani mutumin da ya girme ka. Tunda Allah ce ka sassauta musu, sai su ce Allah ce waqfid lahuma, ka sassauta musu su bi mahaifa din janaha dhulli, fuffuke na kaskantar da kai, minar rahama, saboda rahama ko saboda jin kai. To kaga a nan gurin shine abin da nake faɗa muku a lokuta da dama da suka sha gabata, musamman cikin darussa na tafsiri. Ba a san a yawa aya fassara ta kai tsaye.
Abin da ake kira a tarjamatul harfiyya, wato direct translation, ka yi wa aya ko hadisi sai ka rasar da ma'anar da ake nufi da ayar ko hadisi. Ina ba ta an fahimta. Domin waqfid lahuma, ka sassauta musu, janaha zulli, fuffuken kaskantar da kai. Kai bahaushe ne, me fuffuken kaskantar da kai? Me fuffuken kaskantar da kai? Kaga babu shi. Qur'ani ba zai maka magana da abin da baka fahimta ba. To amma a larabci da an faɗi waqfid lahuma janaha zulli ko waqfid janahaka, dukkan balarabe ya san cewa ɗan adam baya da fuffuke, amma abin da ake nufi da wannan zancen kaskantar da kai, rashin girman kai, rashin nuna na isa ko ka isa, rashin nuna ina da shi ko kana da shi din. Wannan ana nufin tawadu'u kenan. Abinda ayar take nufi tawada lahuma, ba ya tana magana akan durkuso ba ne. Wannan al'ada ce ta mu ta ƙasar Hausa, idan mun ga iyayen mu mun faɗi, idan mun ga shugabannin mun faɗi, amma cikin musulunci ba faɗuwa a ga yadda wani ko. Ina fatan kun fahimta. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Wa an Abi Bakrata Nufai ibn al-Haris radiyallahu an قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ ثلاثا. قلنا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. وكان متكئا فجلس فقال: ألا وقول الزور، ألا وشهادة الزور. فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت. Wani hadisi an karɓo shi daga Abu Bakrata, shine Nufai ibn al-Harith, Allah shi kare da a gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: ala ukhbirukum, shin bazan ba ku, ala unabbiukum, shin bazan ba ku labari ba, bi akbaril kaba'ir, dangane da mafi girman kaba'irai, mafi girman manyan laifuka? Salasan, ya faɗi wannan hasso uku. Qulna, Musa habbai sai muka ce da shi: bala ya Rasulallah, eh manzon Allah, ba mu labarin menene mafi girman kaba'irai, mafi girman manyan laifuka. Qala, sai manzon Allah ce: al ishraku billahi, wato tarayya da Allah, hada Allah da wani wajen bauta, ɗaya kenan. Na biyu, wa uququl walidaini, da kangare mu mahaifa, shine rashin yi musu da'a cikin abin da yake ba saban Allah ba ne. Na uku, wa kana muttaki a lokacin manzon Allah na kishingide, fajalasa, sai ya zauna, faqala, sai ya ce: ala, ku saurara ku ji, wa qawlu zur, da magana ta ƙarya, wa shahadatu zur, da shaida ta ƙarya, domin azzur din shine ƙarya kenan. Wato kenan waɗannan suna cikin manyan kaba'irai: shirka da Allah, saba ma mahaifa, sannan kuma shahadatu zur da kuma qawlu zur. Wannan duk abu ɗaya ne, domin idan an ce azzur shine abu wanda yake na ƙarya, sawa'un kana qawlan aw fi'lan, aiki ne ko magana ce, in dai ta zanto ta ƙarya to ya zama zur kenan. Ina fata an fahimta, duk abin da yake na bogi. Fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakata. Manzon Allah bai gushe bai yana maimaita wannan kalmar, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur, hatta qulna, har ya zuwa lokacin da Musa habbai muka ce laitahu sakata, kai ina ma da a ce manzon Allah yayi shiru haka. Wato mun tausaya masa irin yadda yake maimaita kalmar, yana ƙoƙarin fahimtar da mu, gashi ko mun gane din amma bai gajiyawa ba, yana ta ƙara maimaitawa, mubalaghatan minhu fi tablighi sallallahu alaihi wasallam, dan ya kai makwara wajen isarwa da al'umma abin da ya kamata a isar musu. Ina fata an fahimta. To a nan mai tambaya yana da daman ya tambayar me yasa sai aka maimaita shaidar zur da shahadatu zur, a qaulul zur da shahadatu zur, manzon Allah ya ta maimaitawa, tare da cewa idan an kwatanta tsakanin shaida ta ƙarya ko zance na ƙarya da shirka, wanne ya fi girma? Amma bai maimaita shirka ba, sai maimaita wannan. Idan an maimaita tsakanin shaida ta ƙarya da kuma saba wa mahaifa, wanne ya fi girma? Saba wa mahaifa. Amma tare haka manzon Allah bai maimaita shi ya maimaita shi ba, sai ya maimaita ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Ina fata kuna fahimta.
Sauran suka ce manzon Allah ya maimaita wannan ne ba dan ya fi sauran girma ba, sai dan saboda yawan faruwarsa a cikin mutane. Shirka kan ba mai yi sai kafiri. Saba ma iyaye ba mai yi da yawa cikin ko da cikin musulmi sai waɗanda suke ɗaiɗaiku. Amma abin da ya shafi ƙarya, yawanci mutane suna yin ta. Aiki na ƙarya da zance na ƙarya, kasiru min nas ya tasamu fiya, suna ganin abu ne mai sauƙi yayi ƙarya ba komai. To saboda yadda mutane ke ɗaukanta da sauƙi suke yawan maimaita, sai manzon Allah ya ja kunne a kanta don saboda ya hana su su daina ɗaukanta da sauƙi, ita ma tana da laifi. Ina fatan kun fahimta. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: الكبائر الإشراك بالله وعقوق الوالدين وقتل النفس. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manyan laifuka na farko dai al-ishraku billah, yin tarayya da Allah. Na biyu wa uququl walidain, saba ma mahaifa. Na uku wa qatlun nafsi, da kisan kai. Wato sai manzon Allah ya lissafa waɗannan al'amura guda uku. Kaga a can an ambaci zance na ƙarya da shaida ta ƙarya, a nan kuma sai aka kawo kisan kai, don kowanne yana cikin kaba'ira ɗin ai. Sai ya ƙara da cewa na huɗu wal yaminul ghamus, da kuma rantsuwar ƙarya. Domin al yaminul ghamus wato tana da rantsuwa ce da ta ƙunshi sifa biyu. Sifar farko, mutumin da ya rantse da ganganci ya rantse, ba wai kuskure ne irin na baka ba, ba tuntuɓin harshe ba. Na biyu, ya san abin da ya rantse a kai kuma ƙarya ne. Ita yaminul ghamus takan kasance ne dangane da abin da ya riga ya wuce. Abin da baka yi ba ka rantse ka ce ka yi, abin da ka yi ka rantse ka ce baka yi ba. Kaga ai wannan ka san lokacin da kake rantsewa ƙarya kake. To bayan mutum yana yin ƙarya sai kuma ya fake da sunan Allah dan sunan ya ba da dama a gaskata shi, kaga sai ya wulaƙanta sunan Allah, bai ga girman Allah ba kenan. To shi sa tafi kowace muni cikin dangin rantsuwa. Ina fatan kun fahimta da kyau. Al-yamin al-ghamus ko kafara ba ta da ita. Ba wani azumi ko ciyarwa da zaka yi na miskinai guda 10 ko sutura wanda za ta kankare maka zunubin al-yamin al-ghamus. Sai dai in mutum Allah ya arzuta shi da tuba, taubatan nasuh. At-taubatun nasuh, tuban da babu komai a cikinta, tuban da ta ƙunshi yin nadama kan abin da kai ɗazu ɗin ko jiya ko shekaran jiya, tubar da ta ƙunshi ƙulla aniyar ba za ka sake komawa ba kan wannan laifin wanda ka tuba daga gare shi ɗin. To irin wannan ce kaɗai za ta zama sanadiyar kankarewar zunubin ka idan ka yi abin da ake kira al-yamin al-ghamus. Amma ka ce za ka yi kafara, ka yi azumi, ka yi menene, wannan duk ba zai warware maka matsalar ka ba.
Za ka iya zuwa ka ce da waɗanda ka ƙarya ne?
Ba lallai ba ne sai ka je gare su, tsakaninka da Allah ne ai. Ya danganta in ka yi ƙarya ne dan kwacewa wani haƙƙi ko dan tabbatarwa da wani haƙƙin da ba nashi ba, ka je ka warware. Amma in ƙarya kawai mutum ya yi ta ba da labari, wani kawai da a gaskata shi sai ya yi zancen kuma ya kuma rantse da Allah, kuma lokacin da yake zancen ya san ƙarya ce yake sakawa, abin bai faru ba. To kaga a nan ita kanta ƙarya ɗin ka yi zancen da ba haka yake ba, kawai dan ka samu sadara fil majlis, ka samu shugabancin majalisin lokacin da ake tattaunawa. Ka san wani na da zumuɗi, ke zanto shi kaɗai ake saurare, sai idan wani ya ba da labari aka yi dariya, shi ma sai ya kitso ya shiryo shiryo nashi wanda babu shi, shi ma sai ya faɗa dan a yi dariya. To manzon Allah ya ce ya ishi mutum kayan laifi ka faɗawa ɗan uwanka zance, shi yana gaskata ka tsammanin shi gaskiya kake yi, kai kuma ƙarya kake yi. To kuma bayan wannan kuma sai ka haɗa da ƙarya kuma a ciki, ya yanzu ka haɗa da rantsuwa a ciki. Kaga jama'ata bainal hadisi bil kadhib wal yamin ala al kadhib. To shine al yamin al ghamus, Allah ya tsare mu. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Mala ya ce al yamin al ghamus allati yahlifuha kadhiban amidan. Rantsuwa da ake kira al ghamus ita ce wadda mutum ke yin ta yana makaryaci kuma da gangan, ba tuntuɓan harshe ba ne ba. Summiyat ghamusan, an ambace ta da suna ghamus li'annaha taghmisu al-halifa fil ithmi, dan tana ingiza mai ita cikin laifi. Wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: Min al-kaba'iri shatmu ar-rajuli walidayhi. Qalu ya rasul Allah, wa hal yashtimu ar-rajulu walidayhi? Qala na'am, yasubbu aba ar-rajuli fayasubbu abahu wa yasubbu ummuhu ummuhu fayasubbu wa yasubbu ummuhu fayasubbu ummuhu. Muttafaqun alayhi. Haka wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah shi kare da a gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce min al-kaba'iri, yana cikin manya-manyan laifuka, shatmur rajuli walidayhi, mutum ya zagi mahaifansa biyu. Da sahabbai suka ji haka, qalu, sai suka ce da shi, ya rasulullah, ya manzon Allah, wa hal yashtimu ar-rajulu walidayhi, zai iya wa mutum ya zagi mahaifansa guda biyu? Yana ji yana gani ya san mahaifiyarsa ko babansa ya zaga? Qala na'am, manzo Allah ce eh, zai iya yiwa. Yasubbu abar rajuli, ya iya zagin uban wani, fa yasubbu abahu, sai shi wannan din ya zagi baban wannan wanda ya zagi. Ina fata an fahimta. Kai ne ka zagi baban wani, da ya tashi rama sai ya zagi babanka. Yanzu a fakaice kamar kai ne ka zagi babanka dan kai ka jawo aka zage shi. Ina fata an fahimta. Wato laifin duk ɗaya ne tsakanin mutumin da ya zagi babansa da kansa, ko ya zagi wanda ya san ba zai masa kara ba, shi ma sai ya zagi nashi baban. Ka zage shi ya rama akan mahaifinka, to kamar kai ne ka zagi mahaifinka. Fa yasubbu wa yasubbu ummuhu, ko ya zagi mahaifiyar wani, fa yasubba ummuhu, sai shi wancan din ya rama kan mahaifiyarka. Ina fatan kuna fahimtar da kyau. Wato kaga su sahabbai abin da suka yi mamaki, tsammanin su abin da manzon Allah ke nufi da mutum ya zagi mahaifansa, kamar kai da kanka ka kama sunan mahaifinka ka zage shi, ko ka kama sunan mahaifiyarka ka zaga. Wannan suke mamakin faruwarsa, don ba wanda zai iya wannan ƙarfin halin sai wanda tambadewarsa ta yi yawa, sai wanda lalacewarsa ta yi yawa. Da haka sai sahabbai ke mamakin wannan, amma ba su fahimci cewa idan ka zagi baban wani, shi wancan ya rama kan babanka ba, kamar kai ne ka zagi babanka. Ba su fahimci cewa idan ka zagi mahaifiyar wani, sai wancan ya rama kan mahaifiyarka ya zagi mahaifiyarka, kamar kai ne ka zagi mahaifiyarka, dan ka zanto dan kuka mai jama uwarsa jifa. Ba su fahimci haka ba. To sai manzon Allah ya musu bayani, ya nuna zagin wanda zai zagi mahaifanka to kamar kai ne ka zagi mahaifanka din. Ina fatan kun fahimta. Wato idan ya kasance mutum ya san in ya zagi wani shi ma zai zagi mahaifinsa, kuma ya zanto laifin kamar shi ya zagi mahaifinsa da kansa kenan, me zai yi a nan gurin? Sai ya riƙe bakinsa, ba zai zagi baban wani ba, dan kada hakan ya zanto sababin mai jawo ubansa zagi. To sai ga mutuncin mutane ya zauna, ba mai zagin kowa a duniya. Dan Allah akwai doka mai kayatarwa irin wannan? Ban da dokar musulunci, wace doka ce take da irin wannan? Wato wannan yayi kama da faɗin Allah ta'ala, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kada ku zagi waɗanda kafirai ke bautawa ba Allah ba. Suna bautawa Hubal, kace zaka zagi Hubal. Suna bautawa Lata da Uzza, kace zaka zagi Lata da Uzza. Dan in sun tashi rama, kai ma sai su zagi wanda kake bautawa, shine Allah. Kada ku zagi abin bautar su, dan su sai su zagi Allah adwan, dan ta'addanci, bi gairi ilmin, dan sun jahilci waye Allah. Gani suke haza ma abudun wa haza ma abudun, ma dum taqad sababta ma abudahum fala budda an yasubbu ma abudak. Tunda kai ka zagi abin da suke bautawa, in sun tashi rama shine su ma sai su yi su zagi abin da kake bauta. Yanzu kai ka jawo aka zagi Allah ke, sai aka haramta maka wannan. Ina fata mun fahimta. Kar ka zagi wata ibada su dan ka rama akan ibadarka. Abinda za ka yi ƙoƙari tsakaninka da kafirai waɗanda ba musulmi ba, ka fahimtar da su abin da suke kai ba ingantacce ba ne ta hanyar kwararan dalilai. In baka da dalili kai shiru. Ba a ce dole sai ka yi da'awa ba cikin abin da baka iya shi ba, cikin abin da baka da cikakkiyar masaniya a kansa. Akwai wanda yake burge su su yi jayayya tsakaninsu da Kirista, ko da suna da ilimin da sa iya ba Kirista ansa kan tambayoyin da zai musu, ko da ba su da wannan ilimi. Akwai wanda yake burge su in su Ahlus sunna ne su yi ja in ja da dan bid'a, ko da suna da hujjoji kwarara da sa iya ba shi ansa in ya tambaye su, ko kuma in ma ba su din dai dole kawai su dai a ce sun yi muƙabala sun burge. To a addini ba burgewa a ciki, ana yin abin ne dan Allah, Kuma ana yin abin ne dan a ci nasara. Shi wanda zai muƙabala ko wanda zai ja in ja ko wanda zai tattauna tsakaninka da wanda ba musulmi ba, kana bin sunna tsakaninka da mai bid'a, farkon abin da ake so, daidai abin da za ku tattauna a kai ya zanto ka yi masa kyakkyawan sanin da ka iya gamsar da wannan abokin tattaunawarka. In baka masa kyakkyawan sani ba, kar ka shiga tattaunawar, ba dole ba ne ba. Ina fata an fahimta. Na biyu, ya zanto niyyarka shine ka gamsar da shi, ba ka tursasa shi ko ka wulakantar da shi ba. Akwai da dama waɗanda idan suna ja in ja tsakaninsu da Kirista, gani suke so in sun kure shi sun ci nasara, sawa'un ya yi imani ko to kai kuma ribar ka shine yi me yi imani. In suna tattauna tsakaninsu da dan bid'a, so suke su ga sun kai su bango a yi kabbara, ko ya yarda da abin da suka faɗa na sunna ko bai yarda ba, su dai amfanin dara kasawa a wurinsu. To kaga a nan gurin wato niyyar ka tun ta farko ba mai kyau bace, dan ba niyyar ka bace da'awa. So ake kai niyyar da'awa, dan ita mujadala din ko muqabala usulubin ne min asalibi da'awa, wato salo ne cikin salo-salo na da'awa. Ana yin da'awa ta hanyar huɗuba da wa'azi, ana yin da'awa ta hanyar at-targhib wa tarhib, ana yin da'awa ta hanyar muqabala, ana yin da'awa ta hanyar rubutu. Almuhim da ya zanto da'awa ce manufarka, isar da saƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ga bayansa. Ba wai so kace ka kore wani ba, ba wai so kace ka kugenta wani ba, ba wai so kace ka ci mutuncin wani ba, so kake ya gamsu da abin da ka faɗa na gaskiya, so kake ya gane illar abin da ke kai dan ya tuba. To kaga lalle sai an samu wannan. Ka san abin kyakkyawan sani kuma ka yi da kyakkyawan niyya. Kuma abu na uku, ya zanto cewa ka yi amfani da zance mai laushi, ba da kausasa harshe ko zagi ko cin mutunci ba, sai kawo dalili gamsasshe, dalili na shari'a da dalili na hankali, dalilin da ko da shi abokin zancen ka bai gamsu ba, in akwai wani ɗan kallo zai gane kai ne kake da gaskiya, baka gajiya ba, shine kawai ya kangare. Amma kar ka buge da zaginsa. Kuma in za ku yi muƙabala kuma dole sai ka yi haƙuri, domin dukkan mutumin da yake son a tattauna da shi ta fuskar addini ko baya da haƙuri, to ɓarnar da zai tafi amfanin da zai yawa. Domin yana daga cikin salon tattaunawa, ko kafi ni gaskiya, in ba tsoron Allah ta tare da ni, sai na ga cewa kai mai fushi ne, sai in fusata ka, da na fusata ka duk dalilan ka sun riga sun rushe. A lokacin yanzu sai ka zanto tudafi wa an nafsika la tudafi wa al haqqi alladhi tad'u ilayhi. Kana baiwa kanka kariya ne, ba wai kana baiwa gaskiyar da ka zo da ita kariya ba ne ba. Don mun zo mana tattaunawa gaskiya da mai gaskiya, ƙarya da mai ƙarya. Kai a ganin ka gaskiya ce kake kai, ita gaskiyar daban, kai mai gaskiyar daban. To idan abokin musun ka ya gane cewa kana da zuciya ko kana sauran fushi, sai ya bar abin da ake rigima a kai din, shine abin da kake kai gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, sai ya ƙyale shi, sai ya koma personality ɗinka, gangan jikinka, shakhsiyarka, sai ya munana ka, sai ya zage ka ta fuskar kabilarka, ta fuskar yarenka, ta fuskar wata halittarka. To kaga a nan gurin in karama ta wannan fagen, kun fita daga cikin mai mawdu'in muqabala, kun shiga wata sabuwar muqabala daban kan wani abin da ba Allah ba manzansa ba. To da kun koma nan gurin, duk hikima da Allah ke baiwa bawa wajen ya kare gaskiya, yanzu an ƙwace ta daga hannunka, don ba gaskiya kake karewa ba, kanka kake karewa. To da dama daga cikin uwa ba sa gane wannan. Ina fata an fahimta. To don haka babban abin da ake so mutum ya kasance, wato a ko tattaunawa za a yi da shi, babu zagi cikin tattaunawa. Kar ka zagi abin bautar da kafirai suke bautatawa, cewa baka yi imani da shi ba daban, amma sai ka zage shi, sai ka zage shi. Kar ka wulaƙanta wata ibada daga cikin ibadojinsu a kan idansu, musamman lokacin da kake kiransu zuwa ga ibadarka. Kai dai ƙoƙarin nuna musu wannan ibadar ba daidai ba ce, ga dalilin da yasa ta zama ba daidai ba, taka ita ce daidai, ga dalilin da yasa ta zama daidai. Magana ta riga ta kare. Wa fi riwayatin inna min akbar al-kaba'iri an yal'ana ar-rajulu walidayhi. A wata riwaya sai manzon Allah ce yana daga cikin manya-manyan laifuka mutum ya la'anci iyayensa. Qila ya Rasulullah, kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi? Aka ce da shi, ya manzon Allah, yaya mutum zai la'anci mahaifansa? Qala, sai manzon Allah ce yasubbu ar-rajulu abar rajuli, mutum ya zagi uban wani, fa yasubbu abahu, sai shi wani dan jin ya rama kan uban wanda ya zage shi. Wa yasubbu ummuhu, wani ya zagi mahaifiyar wani, fa yasubbu ummuhu, sai shi wanda aka zaga din ya rama kan mahaifiyar wancan. Wannan hadisin kamar duk wancan ne. Wa Nabi Muhammad Jubair bin Mut'im radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: la yadkhulul jannata qati'un. Qala Sufyan fi riwayatihi, qala Sufyan fi riwayatihi yani qati'u rahimin, muttafaqun alaihi. Wannan hadisi an karbo daga Abu Muhammad. Wane ne Abu Muhammad? Shine Jubair ibn Mut'im, Allah shi kare yadda a gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzon Allah tsira da amincin Allah su kare tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, la yadkhulul jannata qati'un, mai yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba. Qala Sufyan fi riwayatihi, Sufyan a cikin ɗaya daga cikin riwayarsa sai ya ce ya'ani abin da yake ba zai shiga aljanna ba, muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Ga a nan guna akwai razana suwa ƙwarai da gaske cewa mai sadar da zumunci ba zai shiga aljanna ba, mai yanke zumunci kai ba zai shiga aljanna ba. Eh, yana ce akwai razanarwa. Muttafaqun alaihi. Wa an Abi Isa al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: inna Allah ta'ala harrama alaikum uquq al-ummahat wa man'an wahat wa wa'd al-banat wa kariha lakum qila wa qal wa kathrata as-su'al wa ida'at al-mal, muttafaqun alayhi. Wannan hadisi an karbo daga Abu Isa, shine Al-Mughira ibn Shu'ba, Allah shi kare da gare shi. Mughira ibn Shu'ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kala, manzon Allah ya ce, inna Allah ta'ala harrama alaikum uquqal ummahat. Ubangiji ta'ala ya haramta muku saba ma mahaifa. Haramun ne a gare ku ku ci za ku kangare ma mahaifa. Ɗaya kenan. Wa man'an wahat, wa man'an da rowa, wahati haɗe da roƙo. Allah ya haramta muku wannan. Ga kada masifaffiyar roƙa kuma don nan ka ce hati kawo, ma'ana kai ba za ka bayar ba kuma kana son na wani kenan. Galibi kan idan mutum yana da roƙo za ga shi kuma yana da rowa, baya son a roƙe shi. Wa wa'adal banat, da binne 'ya'ya mata irin wanda mutane suke a lokacin jahiliya. Sun kasance a lokacin jahiliya suna binne 'ya'ya mata, in ma da jin tsoron talauci, in ma da jin tsoron kaskanci, in ma da jin tsoron kada ta girma a fita yaƙi a kama ta a matsayin baiwa. Ya gwammace gare ya kashe ta da a ce an ƙwace ta daga hannun shi ta shiga bauta. Jahiliya ɗin kenan. To tsammanin aje yaƙi a ƙwace ta, wasu ya ce bari ya kashe ta yanzu don ta huta. Gani yake lokacin da ya kashe ta tausayin ta yake ji, gata kuma ya mata don kar ta shiga cikin fursunonin yaƙi ta wulaƙanta. An gane ko? Wa wani daga cikin mutanen jahiliya ke cewa dama abin da yake tsare ya mace abu uku ne: ko dai uba mai jin kai da rahama, ko miji mai tausayi da jin kai, ko kuma kabari. Ya ce to mafi kyansu, mafi amanansu shine kabari. Kabari ya riƙe maka ita yafi a ce ka riƙe da kanka. Dan daga kabari ba za a kwato ta ba, amma a hannunka za a iya ƙwace ta, a hannun miji za a iya ƙwace ta, miji kuma na iya sakinta, miji na iya wulaƙanta ta. Da haka mafi kyau kawai ka ajiye ta kabari ya kulan maka da ita. Kaga usul tunani irin na mutanen jahiliya kenan. To don haka suke da salo biyu na kashe 'ya'ya mata. Wani da zarar matarsa ta fara naƙuda sai ya katar rami, sai ya je zauna da matar kusa da ramin, yana jira ya ga me zai fito. Da zaran ya mace ce tana fitowa sai ya sa kafa ya shura ta cikin wannan ramin sai ya bi da ƙasa, ba sai an je ko ina ba. Da zaran ɗa namiji ne sai ya ƙyale shi. Ina fata an fahimta. Waɗansu kuma sukan bari sai yarinyar ta ɗan girma shekara 6 ko shekara 7, sai mutum ya yi da'awar zai tafi da ita ziyara ƙauye, ta je ta ga dangi, sai an je jefa ta rijiya kawai ya huta, ya binne ta. Shine Allah ke magana wa izal mau'uda tusu'ilat bi ayyi dhanbin. Al mau'uda ya da aka binne ta da ranta kenan. Idan an tambaye ta ranar tashin kiyama cewa da wani laifi ne aka kashe ta, me kika yi aka kashe ki? Don manzon Allah bayyana cikin hadisi, dukkan wani wanda aka kashe sai ya kama wuyan wanda ya kashe shi Har zuwa gaban Allah ya ce, ya Ubangiji, tambayi wannan mene ya kashe ni. Dukkan wani wanda ya kisan kai, sai wannan wanda aka shi din ya danki kwalarsa a gaban Allah ya ce, ya Ubangiji, tambaye shi mene ya kashe ni. Kaga ashe kisan kai ba ƙaramin abu ba ne ba. Wannan kuma kisan kai duk kisan kai ne, sawa'un ka ɗauki bindiga, sawa'un ka yi amfani da kibiya, ka yi amfani da takobi, a poisoning ɗin shi kai ka sa masa wata guba ya ci ya mutu, sa mata guba kika yi ta ci ta mutu, an gane ka ba a gane ka ba, kana ganin ka sha tunda ba a gane ba ka kubuce ma doka, duk laifin yana nan yanzu ranka gaban Allah ran tashin kiyama. Idan Allah ya arzuta mutum da tuba, to ana sa ran Ubangiji ta'ala ya yafe masa. Idan mutum bai tuba har ya je kiyama a haka, ga irin wa'idin da ke jiransa. Idan a wajen yaƙi ne ko ana jihadi ko ana rikici tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, to a nan gurin ibada ne ka kare kanka kai musulmi, ibada ne ka kare masallacinka, ibada ne ka kare ɗakin bautarka. Wajen karewa wani ya maka ta'addanci, dole ka kare kanka da dukiyarka da mutuncinka da komai, ka mayar da martani. Wajen kashe shi ka kashe shi, baka da wani laifi a wurin Allah. Ko da musulmi ne dan fashi da makami ya shigo gidanka, manzo Allah ya ce kai masa wa'azi, ce ka ji tsoron Allah kar kai mun fashi, kuma dan Allah ka ƙyale da raina. Ubangiji ta'ala ce haramun ne kisan kai, wala taqtulun nafs allati harrama Allah. Wallahi haka manzon Allah ya faɗa, in dai musulmi ne kai masa wa'azi, kai masa wa'azi. Yace idan na yi masa wa'azi fa kiji, ya ce manzon Allah ce sai ka sanar da hukuma a kusa, buga waya, yi ihu, yi raki, kirawo yan sanda. A manzon Allah na ba da hukunci ne a duk duniya, kar ka ce ni a Najeriya nake ba. Manzon Allah na ba da garace duk duniya. Ce idan babu hukuma ko jami'an tsaro a kusa fa, manzon Allah ce nemi taimakon Ubangiji ka kare kanka. Idan na kashe shi fa, manzo Allah ce ka kashe iska, babu diya babu kisasi. In shi ya kashe ni fa, manzo Allah ce ka yi shahada. Wannan shine tsari na addinin musulunci. Addinin musulunci akwai tsari a cikinsa, ba har gido ba ne ba. To amma kawai ka je ka kashe dan uwanka saboda dalili na jam'iyyar siyasa, ka kashe dan uwanka saboda dalili na kabilanci, dan ba kabilar ku ɗaya ba, ka kashe dan uwanka kawai dan kuna takara, wani lokacin wajen neman aure, don rigimar gona, don rigimar kaza, dukkan waɗansu rigingimu na duniya, baka da wani hujja na kashe dan uwanka. Akwai hanyoyi da shari'ar musulunci ta baka daman kare kai, kare mutunci. Wannan idan kai kisa ta wannan ba za a kama ka da laifi ba. Amma haka kawai dan ta more irin naka, wannan kuskure. Akwai kuma waɗansu waɗanda su manufarsu shine ba wai addinin ne a zuciyarsu ba, amma su suke su fake da addini don su yi kisan kai, don su samu dukiya. Irin wanda suke tayar da tarzoma da wata 'yar hayaniya ta tashi sai a yi kabbara, sai kawai a ja zuga, sai ga yara 'yan sara suka kawai sun shiga malam sara suka. Mutum yana kabbara kuma gashi ya ɗauko bidiyo da katon talabijin daga kantin wani inyamuri kuma yana kabbara. To wannan dan girman Allah da me ya kama? Daga akwai kuskure a ciki. Ubangiji ta'ala na kallon kowa da irin niyyarsa, kuma zai mu'amalanci kowa ta fuskar sakamako da hisabi da irin niyyarsa. Dan me yasa ka fita? Ko iya fita cikin ayari ɗaya, wancan ya fita dan Allah, ko da ya yi kisa ko an kashe shi, a yi tsammanin ya yi shahada ko kisan da ya yi babu laifi. Wancan kuma ko da an kashe shi an kashe iska, dan dama mummunan niyya ta fitar da shi, ba addini ya fitar da shi ba, ba addini ya fitar da shi ba. Da haka ya kamata a gane wannan. Kuma rikice-rikice duk da ake yi musamman a nan Najeriya, da wanda aka yi a Kaduna da na ɗaya da na biyu, musamman wanda suka fi muni na ƙarshe ɗin nan, da wanda aka yi a ina ne, da wanda aka yi a ina ne, Kano, Shagamu, ina ne, duk rikice-rikice nan da ake yi rashin adalci ne na gwamnati, rashin gaskiya ne na gwamnati. Yanzu rikicin Kaduna an san waye tayar da shi, amma sun fi ƙarfin doka. Rikicin kowane gari ana da dama a gano su waye suka tayar da shi, amma sun fi ƙarfin doka.
Zage-zage ma suke.
To kaga idan har ya kasance wani zai tayar da rikici a Legas ya kwan lafiya, wani ya tayar da rikici a Ogun da Ondo da Ibadan ya kwan lafiya, da Shagamu ya kwan lafiya, wani ya tayar da rikici A Kaduna ya kwan lafiya. Wannan zai sa wani ya yi tunanin tayar da rikici a Kano ko Sokoto ko dukkan wani wuri, don yana ganin idan an yi ma za a kwan lafiya ne. Kawai so ake a samu kana da wani a sama wanda zai magana, shi ke na magana ta riga ta kare. Kuma wannan zai bayi zuwa ga idan na gane ana ta zalunta ta, gwamnati ba ta yi min komai, in yi tunanin ɗaukan mai fansa da kaina, dan na san gwamnati ƙarya take min, ba za ta ɗauke ni. Yan duk kwamitoci da ake kafawa na idan an yi rigingimu, kwamitoci ne na iska marasa amfani, dan ba a kama waɗanda suka yi laifi, haƙiƙanin waɗanda suka zama sanadiyyar laifi a yi musu hukunci da ya dace da irinsu. To sai da ƙyale mutum ya zo ya wuce. To wannan shine wulaƙanta doka, ya ta gayyara doka a wannan ƙasa. Allah ya tsare mu. Dukkan gwamnatocin da aka yi, tun daga gwamnatin Babangida zuwa gwamnatin Marigayi Abacha zuwa gwamnatin Abdulsalam zuwa gwamnatin Obasanjo mai ci yanzu, duk irin kurakuran da aka yi ta maimaitawa ne, duk kuskure da iri ɗaya. A yi rikici a gari kaza, a yi kisan kai, ga rana ga date, ga waɗanda suka yi rikicin ba a yi musu komai ba, ga waɗanda suka zama lalle an kama su da laifi, bincike ya nuna su ne, ba a yi musu komai ba. Kaga wannan shi ne yasa ƙasar kawai ta zama ta rikici. Yanzu ba wani wata da ba a rikici a Najeriya, sai dai wanda ka iya ji kawai. A yi a Lagos, a yi a Ibadan, a yi a Benue, a yi a Nasarawa. Jihar Nasarawa da Benue sun zama masu kusan kullum cikin rikici suke. Jihar Taraba, jihar Adamawa, jihar duk rikicin suna nan a kwance, na kabilanci, rikicin gona, rikicin cin iyaka, rikicin kamun kifi, rikicin wata komai ma rikici ake a kansa a Najeriya. Saboda duk wanda ya ga kawai yana da ƙarfi, kawai sai ya ɗauki makami ya buge wanda yake mara ƙarfi, don ya san magana ce ta iska, hukuma ba za ta komai ba.
Kwana biyu ma da suka wuce mutum 100 ne a kan kamun kifi rikici.
A shi yasa na ce rikicin kamun kifi, da shi da ƙyale ana ce rikicin kamun kifi. To kaga akan kamun kifi a zuwa kashe mutum 100 kuma a shi gida da wasu abubuwa ne waɗanda suke masu muni, bin akwai takaici ƙwarai da gaske. Kuma a irin wannan yanayi ba bambanci fa tsakanin musulmi da kafiri in dai masu mulkin ne. Waye kaga ya kwatanta gaskiya? Idan an yi rikici a jihar Kaduna, yadda gwamnatin tarayya take da iko ta kafa kwamiti ya yi binciken waye laifi ta hukunta, gwamnatin jihar Kaduna tana da wannan damar ko ba ta da shi? Idan an yi a Plateau, idan an yi a Bauchi, idan an yi a Taraba, Nasarawa, Benue, Lagos, Ibadan, dukkan wata jiha, gwamnatin jiha tana da damar kafa kwamiti da kanta, ta zaɓo alƙalai daga ma'aikatar shari'ar da ke ƙarƙashinta, ta rantsar da su, ta ba su aiki, wanda aka kama da laifi a yanke masa hukunci kuma a yi masa doka. Amma jihohin ba za su yi ba, gwamnatin tarayyar ma ba za ta yi ba, sai dai abin ya zo ya wuce a banza a haka a wofi. To wallahi wannan shine zai kawo hargitsi a Najeriya. Ba fata muke ba, amma alamomi ne sun riga sun bayyana. Dukkan wanda ya ga hadiri kam ai zai kwashe shanyarsa, tsammanin za a yi mai, ko ya yi fata ko bai fata ba, alamu sun nuna mai ruwa na tafi. To haka dukkan wanda ya ga halin da Najeriya ake ci, kowa sun cewa akwai rigima tana na kwance a ƙasa. Ya rage na hukumomi su bi mataki da ya dace don saboda magance irin waɗannan rikice-rikice. La rufa wani asiri. Wa kariha lakum qila wa qala, Ubangiji ya ƙi muku qila wa qala. Abinda ake nufi da qila wa qala, jita jita. Ka ji labari ba ka da tabbas akai kuma ka ci gaba da yaɗa ba. Yanzu wani ana tashi da karatun nan zai iya jin labarin kaza sama sama, bai gama jin labarin ba fa, kuna magana ko biyu ya dan sa ya dan kai ka ta haka ya saci zance, shi ma da yayi gaba sai ya ƙara sharhi da bayani. In zancen sutura ɗaya ne sai ya ƙara sutura uku ko huɗu ko biyar, shi ma da wancan yayi magana sai ya yada, wancan ya ci gaba ya kila wa ƙala kenan. Allah ya ƙi muku wannan, ba a son ku yi wannan zancen. Kuma wato kila wa ƙala tana da tasiri wajen faruwar fitintunu da kashe-kashe a cikin jama'a. Duk yaƙi da ka gani a duniya fa galibi daga jita-jita ne sai a yi rikici. Shi dama yaƙi da ake a karkashe mutane daga zance ne na baka, sai ya juya sai ya zama an yi amfani da makami an karkashe jama'a. A yanzu ba waɗansu ba ne ba don su cimma wani burinsu na siyasa, sawa'un daga cikin gida ne, sawa'un wakilai ne na ƙasar waje, suka zo kawai suka ba da rahotanni na ƙarya, Wai musulmi na nan na shiri za su kai hari barkokin soja? Shikenan kuma hukumar soja ta ƙasa, shikenan kuma a rubuta takarda akan wannan. Sai ka ce ƙasar mahaukata, sai ka ce su sojojin mahaukata ne, ba su da intelligence na soja. Har kuma a cewa an zauna cikin shiri. Wannan wani irin shashanci ne da rashin sanin ya kamata. Wace irin mu, wani irin mutane ne mu?
Wajen tanka 20 ce ta faɗo sama ta fareti da aka yi musu hari.
Ina jin Kiristoci ma suna da
Wallahi malam.
Dukkan wannan zantuka ne waɗanda suke na banza, waɗansu suke kitsa su dan idan an yi rikici su a cikin rikici akwai biyan bukatarsu. Akwai wakilai na ƙasar waje. Yanzu Amerika su take ta samu hujja ta shiga kowace ƙasa, ko mun kankantar hujja, musamman idan ƙasa tana da arziki, musamman ƙasa idan addini na da ƙarfi a cikin musulunci, musamman ƙasa idan tana da waɗansu ma'adanai da bata ga ta fara cin albarkatunsu ba. Hasaran da Amerika ta yi a 11 ga watan Satumba ta gigita ta. Hasara ce da nan da shekara 20 tana ganin bata hango inda za ta samu kuɗin da za ta cike wannan giɓin ba. To yanzu ta hanyar ƙwace, ta hanyar sata, ta hanyar ƙarfin soja, ta hanyar tura, ta hanyar waye, duk inda ta samu wani sababi ko mun kankantar sa na ta tura sojojin ta je su yi kaka gida dan ta tatse dukiyar mutane za ta yi. Dan dama kuɗin Amerika da aka hada aka yi Amerika gaba ɗaya kuɗi ne na Allah ya isa. Sai suka zo suka rushe gaba ɗaya lokaci guda. Dukiya ce ta Allah ya isan jama'a, kaga za ta rushe komin daɗewa. To yanzu kuma wannan kuma so ake kuma a ƙaro wata dukiyar Allah ya isa. Ba a gama da Afghanistan ba ana magana cewa za a tura sojoji Sudan, za a tura sojoji Somalia, za a tura sojoji ina ne, a Philippines za a tura sojoji, duk inda ake tsammani. To wannan kaga ai daga gani ka san cewa akwai abin da ciki. To so ake a samu wani sababi. Idan abu ya rikici a kowace irin ƙasa aka samu yaƙi na rikici da hayaniya, America tana so ta mallaki ƙasar kawai ta Majalisar Ɗinkin Duniya, sai a ce a turo sojoji na United Nation su zo su raba musulmai da Kirista kar a faɗa, su raba soja da farar hula kar a faɗa. Sakamakon haka da su leke asirin mu, idan suka zo kuma sun zo kenan ba za su fita ba. Tun yaƙin duniya na biyu sojojin America ke Japan, zanga-zanga ake har yau kuma ba su fita ba, suna nan a cikin Japan ɗin. To ya zaka tun yaƙin tekun fasha sojojin America suke koyar da Saudiya da Qatar da wane ne, har yau suna nan kuma ba su fita kuma ba su da niyyar da sun fita. Har bama bamai an jajjefa musu a Saudiya kuma ba su fita ba, kuma ba su da kaman sa fita, saboda mai akwai rijiyoyin man fetur a nan gurin. To ya za su yi a nan gurin su haɗa mu rigima a tsakaninmu, sai su turo sojojinsu, kuma ƙarshe sai su je su mamaye man fetur ɗinmu. Man fetur ɗin da yanzu amfanuwar da suke da shi tafi amfanuwar da mu muke da shi, dan kamfanonin su suke haƙowa, su suke karɓar kaso mafi tsoka na ladan haƙowa da tatsewa da tacewa da tallatawa a kasuwannin duniya. Sannan sun ba mu bashi ko mu biya su da wannan kuɗin da muka sayar da man fetur ɗin. To amma duk da haka wannan bai wadatar da su ba, su suke kasance 100% yana hannunsu. To da haka za a yi ta amfani da wannan kuma ƙasa tun da dai ya kasance shugaban da yake cikinta, wallah mu dai Allah da ya so jarrabar mu sai a kawo shugaban da yake shugabantar mai zama shine shugaban mu a yanzu. Ka san ga ƙa'ida su turawa in ka shiga kurkuku suna ganin ana tuhumar hankalinka tukuna. Shi yasa sojojin da China ta kama na America na leƙen asirin nan da ta tsare su waɗansu 'yan awanni, lokacin da aka mika su ga America ba a yadda an shigar da su cikin jama'a ba, sai da aka ajiye su a wani wuri aka turo musu da likitoci masana halayyar ɗan adam da tunani kan kwakwalwar ɗan adam da menene, dan a bincike su a ga suna da hankali ko ba su da hankali. Dan sun tsaya a matsayin fursunan yaƙi waɗansu awanni 24 hours ko wani uku ko huɗu ko biyar ko nawa, sai an tsaya an tabbatar tukuna suna da hankali kafin a mayar da su ma mutum ya ga matarsa ko 'ya'yansa. Mu ko Obasanjo daga kurkuku sai presidency.
Kuma shekara da shekaru a
Shekara da shekaru a kurkuku. Ka san fa da aka ajiye shi a Yola, alfarma aka rinka nema a kai masa fanka irin standing fan ɗin nan ba babu. To dan girman Allah wannan kwakwalwarsa ba ta toshe ba tun a can. Ai daga gane yadda yake tafiya, ko tafiya yake fa baya tafiya a miƙe fa, sai rinka banga banga yayi nan haka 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 yake tafiya fa, baya iya miƙewa fa haka fa, wallahi baya iya miƙewa in yana tafiya. Na rantse da Allah baya iya miƙewa kai tsaye, Yadi 100 ka ce Obasanjo ya miƙe, ba zai iya miƙewa ba. Sai yawan takaf takaf yayi nan yayi nan yayi nan. Ana tafiya sa abin da ke. Ai muna cikin wannan, mu dai ba san makomar mu ba wallahi tallahi. Mu ba ga duniyar ba, mu ba ga lahiran ba, mu ba ga ci gaban ba, mu kai. Allah da yake yi. Wa kariha lakum qila wa qala wa kasratu su'ali wa ida'at al mal. Ubangiji ya ki muku qila wa qala, jita jita kenan. Wa kasratu su'al, yawan tambaya, wa ida'at al mal, da wulakantar da dukiya. Me ake nufi da yawan tambaya? Ita tambaya iri biyu ce. Akwai tambaya mai amfani, akwai tambaya mara amfani. Tambaya mai amfani ana so ma mutum ya rinka yin ta. Allah ya yi umarni da ita, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Amma tambaya marar amfani ita ce kamar tambaya da zaka yi dan ka kure malami, ita ce tambaya da zaka yi dan ta'annuti da ta'addanci, irin wadda wato kafiran da suka rinka yi wa annabawansu. An gane ko? To irin wannan an hana irin wannan tambayar. Duk inda ka ji an hana tambaya, to tambaya ta ta'annuti kenan. Irin tambayar da ahlul kitab suka yi wa Annabi Musa, yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama faqad sa'alu Musa akbar min dhalik faqalu arina Allaha jahra fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bi zulmihim thumma ittakhadha al-ijla min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinatu fa afawna an dhalik wa atayna Musa sultanan mubina. To irin wannan ita ce tambayar da ba a so. Tambaya ta kure, tambaya ta zagi, tambaya ta raini, tambaya ta wulakanci, tambaya ta abin da in an baka ansa ba zai amfane ka ba, in ka jahilce shi kuma jahilcinsa ba zai cutar da kai ba. Na sha buga mana misali, wani ya zo yanzu ya daga hannu ya ce sai na ji Qur'ani ya ce Fir'auna yana da wani katon waziri sunansa Hamana. To da Hamanan da Fir'auna waye girma wani? To yanzu a nan gurin idan an nuna ma Fir'auna ya fi Hamana shekaru ko Hamana ya fi Fir'auna shekaru, to sai ka ƙara da me? Kuma in ka jahilci da wannan kuma sai ka ragu da me? Kaga ba da wani amfani. Ko kuma shin Hamanan nan baƙin fata ne ko farin fata ne? Menene yaren Fir'auna? Sannan banda Asiya yana da waɗansu matan ko baya da su? In yana da su, su nawa ne? Yaya sunayensu? Kaga a nan gurin duk shirme ne. Waɗansu malaman sai su shagala idan an zo tafsiri wajen wannan ai ta kawo, kuma duk abin da zaka faɗa a nan gurin tunda ba wahayi ba ne ba, ƙarairayi ne suka fi yawa a ciki. Isra'iliyat ne ma anzalallahu biha min sultan. Ai ta faɗin tsawon mutum yadi kaza ko kafa kaza ne, yayi waye yayi waye, yana da mata kaza, yana da gado iri kaza, da takalma na zinariya kaza, na azurfa iri kaza, da huluna masu saki ko duk wannan kaga ƙarairayi ne mutum zai ta yi ba, babu hujja akai. To tambaya game da wannan ita ce ba a so. Amma tambaya ta halal, tambaya ta haram, tambaya ta yaya zan yi in tsira daga laifi kaza, yaya zan yi Ubangiji ta Allah ya yarda da ni, menene abin da zan yi jawo mun fushin Allah, wannan irin tambayar da ake so kenan. Sahabi zai zo wajen manzon Allah ce da shi, dulla ne ala amalin yuqarribuni min aljanna wa yub'iduni min an-nar. Ya manzon Allah, nuna min aikin da zai kusantar da ni aljanna ya nisantar da ni daga wuta. Kaga tambaya ta gari kenan, wanda da wuya ka ji mun yi ta. Yawanci tambayoyinmu ko dai maimai ko tambaya hadisi kaza da'ifi ne ba da'ifi ba ne, mas'ala kaza wanda an yi magana fa akan ta, duk da cewa hadisi da'ifi ko ba da'ifi yana da muhimmanci, amma waɗansu sai su ɗauki wannan kaɗai. Hadisin da ya taɓa ji tun shekara 5 da ta wuce an ce da'ifi ne ko ba da'ifi ba ne, ya sai shi ma nuna ya sani dan burgewa.
Ko kuma duk sabon malami ya zo ya
To kaga wannan ba daidai ba ne ba. Jalsatul istiraha, za a yi jalsatul istiraha ko ba za a yi ba? Al'ajinu a cikin sallah, za a yi ajanu ko ba za a yi ajanu ba? Abubuwa sai a yi ta maimaitawa. Mani najisa ne ko ba najisa ba ne ba? Ya hukuncin mai sallama biyu, hukuncin sallama ɗaya, sallama biyu? Dukkan irin waɗannan su ne tambayoyi waɗanda ba sa kawo ci gaban ilimi a cikin jama'a, kuma ba sa haɓaka imanin mai irin tambaya. Mai tambaya da zai wani ni ne ke mutum ne ke laifi iri kaza, ya zai yi kuɓuta daga laifi iri kaza? Mutum ne ke son ya aikata alkhairi iri kaza, ya zai yi kaza? A menene ke kusantar da mutum aljanna? Cikin ayyuka mai fi jawo mutum lada, cikin munanan ayyuka mai fi fishi da mutum, menene hakikanin shirka da rabe-raben sa, ya mutum zai kuɓuta daga shirka? Ya bid'a take, ya mutum zai kuɓuta daga bid'a? Menene garkuwar dan adam ta wadda za ta kare shi daga fadawa cikin ramin bid'a? Irin wannan tambayoyin da ya kaji ɗalibai sun yi su. In yana ganin tun da shi Ahlus sunna ne, shikenan ya riga ya hau tudun mun tsira, jira yake a busa ƙaho ya shiga aljanna. Haka kawai.
To yake a bashi sauran hadisai ya kafarta sauran mutane, ko kuma ya ɗauka su ba daidai ba ne, su yan bid'a ne, shi kadai ne Ahlus sunna a duniya. Kamar yadda wani malami ke cewa wai rukunan sunna dama duk wanda ya kasance ya ɗage wandonsa, ya bar gemu, ya riƙe aswaki, ya yi ajinu, ya yi jalsatul istiraha, to fa yana ganin duk sauran shirme suke. To waɗannan sunnoni gaba ɗaya, ga gemu yayi, ga jalsatul istiraha yana yi, ga ajinu yana yi, ga aswaki, ga shi ya ɗage wandonsa, guda nawa yake kenan? Su kaɗai ne sunnonin annabi a duniya. Kila inda zaka ba shi ajiyar ₦500 sai ya ha'ince ka. Akwai waɗanda suke muna da wannan gajiyawar mu'amalar mu ta rayuwa. Kila inda zaka duba mu'amalarsa tsakaninsa da mahaifiyansa sai ga cewa mu'amala ce mara kyau, da yayyansa da kannansa mu'amala ce mara kyau, da mahaifiyarsa mu'amala ce mara kyau. To kaga wannan ai ba daidai ba ne ba. Ya kamata mu ɗauki addini gaba ɗaya a dunkulansa. Ba a raina matsayin gemu ko jalsatul istiraha ko al'ajin ko aswaki ko karatun qur'ani ko ɗage, ko ya kasance mutum bai yi isbali ba ya ɗage wandansa. Waɗannan duk ibadoji ne kuma rayuwar annabi kenan. Amma ka tabbatar ka sa su cikin komai, kar ka takaita akan wannan ka munana wa sauran musulmi gaba ɗaya, ko ka ci gaba da gaba da su, ko ka ɗauka kawai ka riga ka hau tudun mun tsira. Inda kuskuren yake kenan, ɗaukan wani abu ka takaita a kansa. Allah ko ya ce ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kafa, ana son ka shiga cikin musulunci gaba ɗayansa. Allah ganar da mu. Ida'atul mal, wulakantar da dukiya ta hanyar almubazzaranci kenan. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Qawluhu man'an, ma'anahu abin da ake nufi da man'an ɗin nan, ai man uma wajaba alaihi, mutum ya rinka hana abin da ya wajaba a kai shi na zakka ko haƙƙin iyali ko haƙƙin iyaye da sauransu. Wa hati, abin da kuma yake nufi da hati, talabu ma laysa lahu, mutum ya rinka neman abin da ba ya da haƙƙi a kai cewa sai an bashi. Wa wa'adul banati, abin da manzon Allah ke nufi da wa'adul banat, ma'anahu dafnuhunna fil hayati, abin da su suna da rai. Wakila a wani kauli, wa qala ya ce ma'anahu alhadisu bi kulli ma yasma'uhu fa yaqulu qila kaza, wato qila wa qala ɗin nan. Wa qila wa qala, faɗin qila wa qala ma'anahu ma'anarsa shine alhadisu bi kulli ma yasma'uhu, duk abin da mutum yaji sai ya je ya faɗa. To wannan ana iya gane ma rashin wayewar mutum, duk abin da ka ji a duniya sai ka faɗa. Suka ce ciki ba rami ba ne na zuba abinci kadai, rami ne na ajiye har maganganu, ba dukkan abin da ka ji ba ne kake faɗa. Har Imam Malik ke cewa ba malami ba ne wanda duk abin da ya ji sai ya faɗa, ba ma ɗalibin ilimi ba ne na gari wanda duk abin da ya ji a duniya sai ya faɗa. Kaga yanzu daga cikin fitintunan mu shine wani duk abin da ya ji sai ya faɗa, da ƙarya da gaskiya. Sannan wani duk abin da ya karanta sai ya faɗa kafin ya tace, da ƙarya da gaskiya. Da abin da faɗinsa zai zama alkhairi, da abin da yake buƙatan a jinkirta shi nan da wata ɗaya, wani duk sai ya faɗa a halin yanzu. Kaga wannan ai ba daidai ba ne ba. Lokacin da mutum zai yi karantar da hadisai bakwai cikin Riyadu Salihina, in dai ɗalibin ilimi ne na gari, yana buƙatan yayi nazari na awa 3 wajen bin diddigin waɗannan hadisai. To lokacin da ka je kai wa nazarin awa 3 ko awa 4, za a zo a yi karatun na awa 1 da minti 10. Kai ka san ba dukkan abin da ka karanto ba ne za ka faɗa. Sai ka zaɓo mafi tsadar abin da ka karanto, mafi amfani cikin abin da ka karanto, mafi dacewa da halin da ake cikin yanzu cikin abin da ka karanto, sai ka faɗa. Sauran kuma in dangantakar magana ta zo ka faɗa. To wani ba haka yake ba. Duk abin da idan sai kai akai, littafin da ya inganta da wanda bai inganta ba, in dai abin ne an rubuta sai ya faɗa, kuma sai ya baka shafi. Saboda ma sai ga mun zama gida dawo mutum yana ba da shafi. Ba a maganar shafi idan a fagen ilimi, idan maɗaba'a ta sha bamban, ka ga littafi ɗaya Darul Kutubul Ilmiya a Beirut sun buga shi, Maktabatul Ma'arif sun rubuta shi, Darul Ilmi sun buga shi, da abin nan Al-Maktabatul Islamiyya a Riyadh sun buga shi, Al-Maktabul Islami sun buga shi. To wancan yayi masa juz'i 7, wannan ya juz'i 6, wancan yayi 8, wancan ya dunkule shi sun zama 4, wancan da tahqiqi, wancan ba ta tahqiqi. Sai ka faɗi sunan littafi, baka faɗi sunan maɗaba'a ba da shekarar da aka ɗabba'a shi, sai ka bani shafi. Ga littafin an yi masa bugawa ɗaiɗai har guda 7 a kasuwa. To kaga a nan gurin kayi shirme, ka wahalar da ni, da na je na ɗauko ɗaba'ar da ba ita kai amfani da ita ba na ga babu, kaga sai in kare ta ka, kai ka ba da dama in kare ta ka. Shi yasa in zaka ba da hadisi cikin Bukhari sai ka faɗi juz'i da raqamul hadith, ko babi da raqamul hadith, ko kitab da bab da raqamul hadith. Idan na zo ce Bukhari ya rawaito a kitabul ilmi, a babin wanda aka yi masa tambaya bayan yana cikin darasi, nambar hadisi na kaza. Kaga ba ruwana da shafin, ya zo a cikin juz'i na 2 ne, juz'i na 3 ne, juz'i na 4 ne, shafi na 30 ne, na 40 ne. Da na tafi ka bani kitab, ka bani bab, ka bani mai namba na hadisi, kawai wannan nambar nake bi, da na je sai in duba in gani. To wannan shine magana ta ilimi kuma ta sanin ya kamata. Canjawar madaba'a ba ta canja namba, amma canjawar madaba'a tana canja mai shafi da juz'i. Wa qala fulanun kaza mimma la ya'lamu sihhatahu, yana daga cikin kila wa qala, wato ka zo ka ce wane ya ce kaza bayan abin baka san ingancinsa ba, duk yana cikin kila wa qala. Wala yazunnuha wa kafa bil mar'i kadhiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a, ya ishi mutum ƙarya kawai duk abin da ya ji a ce sai ya faɗa. Wa ida'atul mal, abin da ake nufi da ida'atul mal, tabdhiruhu wa sarfuhu, almubazzaranci da dukiya da sarfuhu kashe dukiyar fi ghairi wujuhil ma'zuni biha, ba ta hanyoyin da aka yi izinin kashewa ciki ba, min maqasid al-akhirah, cikin irin manufofi na lahira, wa duniya ko manufofi na duniya irin wanda aka yi izini, sai mutum ya kauce wa manufofin da aka yi izini zuwa ga wanda ba a yi izini ba. Wa tarku hibzihi ma imkan al-hibzi, ko mutum ya tsare dukiyar tare da cewa zai iya tsare ta in yana so. Wa kasratu su'ali, abin da ake nufi da kasratu su'al, al-ilhahu fi ma la hajata fi, naci sai an baka abin da baka da bukatarsa. Kana da cin yau, kana da na gobe, kana da sana'a, amma sai ka je ka roƙa. To kaga wannan ya zama naci kenan cikin abin da baka da bukatarsa. Domin dukkan mutumin da yake da jari ko yake da sana'ar da za ta gudanar da shi, kuma ya je ya bige da roƙon mutane ba, abin da aka bashi fa haramun fa yake ci ba. Dan manzon Allah ya nuna cewa ba shi halatta karɓan sadaka ga wanda yake alghani mawadaci, ko zo mirratin sawi, ko mutumin da yake da ƙarfi ko mai lafiyayyen gabbai, ya je ya laiburanci shi ne fi sama da ya roƙa. Manzo Allah ce mutum ya ɗauki igiya ya hau dutse ya karyo itace ya kawo kasuwa ya sayar ya samu abinci, shi ya fi alkhairi gare shi sama da ya roƙi mutane ko sun bashi ko in sun hana shi. To amma a yau kowa maulaki, wanda ka gani a bakin danja mara galihu kenan. Baya ga haka akwai masu maula wadda take da rajista, suna da za su rinka bin ofisoshi ofisoshi na gwamnati, za su rinka bin 'yan majalisa har gidajensu, za su rinka bin ministoci, za su rinka bin wane ne, kuma suna da hali, suna da motar shiga, kuma suna maula. Wallahi duk wanda yake da abin da zai ci ya gudanar ya roƙa aka bashi, manzo Allah ce fa haramun aka baka. Kana zaune baka roƙa ba sai aka kawo maka. In an yi shiru ba a ce komai ba sai ka karɓa. Idan an ce zakka ce, te so ka duba kana cikin wanda suka ce za a ci zakka ko baka ci. In baka ciki, to ko dai ka cewa mutumin gaskiya ba na cikin wanda za su ci zakka, ko kai da kanka lokacin da ka karɓa sai ka mayar da ita ga wanda ya cancanta ta hanyar da ta dace. Idan ko kyauta ce, a'a ba zakka ba ce, sadaka ce ta yau da gobe, ka karɓa ba kai laifi ba. A'a a dunkule ba a faɗa ba zakka ce ko ba zakka ba ce ba, kai da wani ya zo ya baka dunkule ya baka ya tafiyarsa, shikenan. Rizqun saqahu Allahu ilaik, arziki ne Allah ya koro maka, sai ka ci fakuluhu hani'an mari'a, ci kayan ku cikin kwanciyar hankali, ka gode wa Allah madaukakin sarki. Amma matuƙar ya nasanta ya ce zakka ce, to sai ka duba shin kana cikin inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa bin sabil. Kana cikin wannan ajujuwan? Ɗaya cikin su ka shiga ciki? In kana ciki ya halatta ka ci, in baka ciki idan ka ci ka ci haramun. Ba fa wai ka roƙa ba, ya kawo maka ma bai san ka ba. Ina fatan kuna fahimta da kyau. To kaga a nan gurin in mun gane haka, kaga ai za a zauna lafiya. To amma yanzu zaka samu cewa mutum yana da hali kuma sai a bashi zakka. Akwai masu kuɗin da ba sa bayar da zakka sai ga masu kuɗi yan uwansu, sai ya aika wani 200,000, 300,000, 500,000, miliyan 1. Su ma masu kuɗi ne yan uwansa, attajirai ne yan uwansa, kawai illa iyaka ba su kai shi ba. Su ma suna zakka kuma sai su karɓa, su kuma zakka ce. Wallahi haramun suka karɓa, na rantsa da Allah kuwa haramun suka karɓa. Ko ga mutum ya sai geran azumi kuma sai ya aika masu kuɗi yan uwansa, Sai mutum ya sai raguna kuma sai aika masu kuɗi yan uwansa, buhunan shinkafa sai aika masu kuɗi yan uwansa. Duk wannan ba daidai ba ne ba. Talaka kuma yana cikin wahala. Wannan ba daidai ba ne ko Allah. Ina fata an fahimta da kyau. Wa fil babi ahadithu sabaqat fil babi qablahu. A cikin wannan babi akwai hadisai da dama da sa iya shiga, waɗansu sun gabata cikin babin da yake kafin wannan, ka hadith, kamar hadisin da yake cewa wa aqta man qata'ak wa aqta'u man qata'aki, wato ina yanke dukkan wanda yanke ki, wato Allah ya yi rantsuwa cewa ke zumunta ina sadar da wanda ya sadar da ke, ina yanke wanda ya yanke ki. Wa hadith, da hadisin da ita zumunta ta ce man qata'ani qata'ahu Allah, dukkan wanda ya yanke na Allah zai yanke shi. Waɗannan hadisai sun gabata a baya. To a taƙaice da wannan shine ƙarshen wannan babi da yake magana akan biyayya ga mahaifa da sadar da zumunci. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, kamar jiya mutum bai je abin nan ba, gadon ƙaya. Sai ya zamanto sun yi alƙawari da wani yau za su haɗu ƙarfe 8. Kamar yanzu misali wannan alƙawarin ya za a yi?
A'a, ban gane tambayar ba.
Kamar misali jiya mutum bai je gadon ƙaya ba. To sai yau sai ya samu labarin akwai gwagwadon. To kawai sai mutum ya taho. Ga kuma alƙawarin da suka yi jiya.
Kar ka alakanta abin da wani gadon ƙaya ko ka je gadon ƙaya ko baka je ba. Kun yi alkawali da wani za ku haɗu ƙarfe 8 gobe. Da aka waye gari sai wani abu ya taso maka wanda kake ganin muhimmancinsa, karatu ko waninsa. To ya za ka yi wancan alkawali? Kawai shi ne, idan ka haka ka bar ƙofa a buɗe. In kare kasance ka bani cin hancin baka je karatu na ba jiya, yau ka zo karatu na kuma. A wani cin hancin zance ko ba haka?
Yauwa shine.
Gaskiyar zance shine tunda ka yi alkawali dole ka haƙura ka je ka cika wannan alkawali. Bai kamata a ce yau ka baro wancan alkawalin don ka taho wurin karatu ba. Tunda ka ƙulla alkawalin tun kafin labarin za a yi karatu ya zo maka. Abu ɗaya za ka iya yi a irin wannan yanayi. Ko dai ka zo karatu a fara da kai, da ka ga lokaci ya tafi ka samu rabin karatu sai ka tafi. Ka samu rabin karatu kuma ka cika alkawali. Ko ya kasance gaba ɗaya ka haƙura da karatu sai ka sai kaset. Sai ka je ka ji. Ka cika alkawali kuma karatu bai kuɓuce maka ba don ka same shi a kaset.
Ko kuma malam ya iya zuwa idan ya
Ko ya kasance ka je ka janye alkawalin tun kafin lokacin 8 ɗin ta yi. Kaga duk za ka iya yin waɗannan ababen.
Assalamu alaikum. Malam, dangane da maganar rantsuwan nan, akwai rantsuwa wanda wato masu cinikayya suke ɗauka. Ya shiga cikin gamusu?
In dai sun rantse kan ƙarya, ɗan kasuwa ya rantse kan abubuwa haka ba ne ya ce haka ne, ya shiga ciki mana. Wannan yana cikin mutum guda uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ke cewa Ubangiji ta'ala ba zai kalle su ba, ba zai musu duba na rahama ba kenan, ba kuma zai ji kansu ba, kuma suna da azaba mai tsanani. Har Abu Zarr ya ce khabu wa khasiru ya Rasulullah, sun banu, sun lalace, sun taɓe, sun yi hasara. Su wane ne? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da almannan, mai gorantawa mutum abu idan ya bashi ya ce na yi maka kaza, na yi maka kaza, na yi maka kaza. Wal musbil, da mutumin da ke sakin tufafinsa har su wuce idan sawu. A irin riga da samari suke yanzu ta zarce, za ta zarce ne a wuta. Da manzo Allah faɗa cikin hadisi, dukkan abin da yake kasa da idan sawu to yana cikin wuta. To kaga ina amfanin wannan kenan. In mutum ya bai sani ba, ana fatan Allah ya yafe masa, amma daga lokacin da ka sani lalle ka yanke tufafinka. Kuskure ne yin tufafi kasa da idan sawu ga ɗa namiji. Ka daina karɓan tawilin waɗansu malamai da za su ce maka ai ba girman kai kai. Sun jahilci hadisin ma, wannan hadisin Sayyidina Abubakar Siddiq. Sayyidina Abubakar cewa yi ɗaya daga cikin ɓangaren tufafi na na sauka ƙasa ba da niyya ba har sai na sa dawo da shi na mayar da shi. Shin na shiga cikin waɗanda suke wancan hadisi? Manzo Allah ce ai ba da girman kai ka ja ba. Ma'ana kuɓa cewa yi ba da niyya ba kai kuma ka mayar da shi. Kaga Abubakar bai je aka ɗinka masa ba, dama ta zarce tun asalan.
A'a, ya ɗage shi amma yake saɓalewa ya faɗi ba da niyya ba. In ya ƙyale, in ya saɓale kuma baya ƙyale shi, sai ya mayar da shi sama da idon sawu. Kai kuma ka ƙyale naka a haka, me ya haɗa ka da hadisin Abubakar Siddiq? Wannan kuskure ne. Na uku daga cikin hadisin sai ce wal minfuqu sil'atahu bil halif al kadhib, da mutumin da yake tallata hajarsa ta hanyar rantsuwar ƙarya. Suna cikin mutanen da ba za a musu duba rahama ba. Allah ya tsare mu.
Assalamu alaikum. Malam, akan wannan. Yanzu idan kana taka tsantsan a kasuwancinka wajen yin rantsuwa, mutum kawai ka kuɓuta kai rantsuwa akan ƙarya ya.
Haka ya kamata ka yi, mutum ya rinka yin taka tsantsan dan kare rantsa akan ƙarya din. Haka ya kamata ya abin nan da yake shine daidai. Ko mu gane cewa ba fa yawan kuɗi ba ne ba kwanciyar hankali, albarka shine kwanciyar hankali. Ka iya damfara ka yi ƙarerai na ƙarya ka samu kuɗi da yawa, amma Allah bai sa musu albarka ba. Ka iya tsayawa ka yi gaskiya da adalci ka gariba da ka ci ba ta da yawa, kuma Allah sa mata albarka. Ka ga in ɗan ƙaramin mashin gare ka, ka yi shekara 5 kana hawan mashin ɗinka Suzuki 100, lafiya lafiya, ba wata matsala. Amma ka je ka yi damfara, ka je ka sayo Carina 2 ko wata mota daban ko dukkan wani samfurin motoci da ake yayi, wani ya zo buga maka, kai ma ka je ka buga wani, ka faɗa wancan rami. Yau ka je ka kaɗe wata tunkiya, tunkiyar ta wuce, radiator ɗin mota kuma ya fashe, ka canja wani. Ko tunkiyar ta mutu mai ita ce sai ka biya shi ba ne ba. Kwanciyar hankali, albarka shine kwanciyar hankali. Ka iya damfara ka yi ƙarerai na ƙarya ka samu kuɗi da yawa, amma Allah bai sa musu albarka ba. Ka iya tsayawa ka yi gaskiya da adalci ka gariba da ka ci ba ta da yawa, kuma Allah sa mata albarka. Ka ga in ɗan ƙaramin mashin gare ka, ka yi shekara 5 kana hawan mashin ɗinka Suzuki 100, lafiya lafiya, ba wata matsala. Amma ka je ka yi damfara, ka je ka sayo Carina 2 ko wata mota daban ko dukkan wani samfurin motoci da ake yayi, wani ya zo buga maka, kai ma ka je ka buga wani, ka faɗa wancan rami. Yau ka je ka kaɗe wata tunkiya, tunkiyar ta wuce, radiator ɗin mota kuma ya fashe, ka canja wani. Ko tunkiyar ta mutu mai ita ce sai ka biya shi kuma ga radiator. Kaga duk wannan na iya faruwa. Sai Ubangiji ta Allah ya buɗe ma ƙofofin kashe kuɗin, kai ta kashewa duk su tafi a banza, kuma hisabi na can najiranka. To yawanci mutane ba sa gane wannan.
Assalamu alaikum.
Na'am, alaikum salam.
Malam, daga cikin 'yan uwan mutum, wanne ne da wanne ne suka wajaba ya sadar da zumunci?
Su yan uwa kowanne ɗaya daga cikinsu idan kana da halin sadar da zumuncinsa wajibi ne. In ba ka da hali sai na wani ɓangare ban da wani ɓangare, to za ka fara da al'aqrabu fal aqrab, al'adna fal adna, mafi kusanci sannan mai bi masa wajen kusanci sannan mai bi masa. In abin ya ƙare a mataki na farko na mafi kusanci ko na biyu, wancan na ƙarshen dan baka masa babu komai a kanka. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. In kana da halin yi musu kuma gaba ɗaya sai kai musu. Ka'idar kenan, musulunci dai baya wajabta maka abu sai abin da zaka iya. Kuma kar ka manta sadar da zumunci ba lalle ba ne sai kai musu ihsani da kuɗi. Aka kai kanka ma ziyara sadar da zumunci ne. Ka je a gaisa sadar da zumunci ne.
Malam, assalamu alaikum. Malam, wannan ayar da take cewa da Annabi Yusuf aka sa Qur'ani yake cewa law kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wa ma massani su. To tunda nan muhallin shahid, to me alaƙar kuma da na manta alheri da
To ai ba ta da alaka da abin da muka karanta yanzu.
A na sani.
A to kaga ai sai ka ƙyale mu gama da abin da yake da alaka da muka karanta. Na.
Kamar batun sadar da zumunci nan, shi mutum zai iya sadar da shi da wani zai yi tafiya. Zai tafi sai bar saƙon shi in ka je da Allah ka gaida wani.
Eh, ya halatta. Amma kar ka takaita akan wannan kaɗai, in ka samu hali ka je da kanka. Dan tafiyar da kanka din yana da muhimmanci sama da sako. Ga hadisi ya inganta, wani mutum na tafiya kan hanyar wani gari, sai wani mala'ika ya sauka A siffar dan adam ya tambaye shi ina za ka yi, ce wuri kaza. Me za ka yi? Zan ziyarci wani. Saboda me? Ce kawai dan aboki dan uwana ne, zan ziyarce shi don Allah, dan sadar da zumunci. Sai to Allah ya ce in sanar da kai ya yi maka gafara cikin wanda suka wuce baya. Kaga ashe da kanka din yana da muhimmanci ka ji. Na'am.
Malam, dangane da zagi, shi idan kasancewa ba za su rama ba ko akan yara ne kana so ka musu faɗa haka. Wannan ba wani abu.
Me kuka fahimta a matsayin zagi ne? Me ya zagi?
Zagi nau'i ne za su daina ba za su
Aibantawa shine zagi a cikin Larabci. Ka aibanta mutum kamar ta fuskar halittansa, ka aibanta shi ta fuskar ɗabi'arsa. Duk wanda ka ce maɓarawo, ko ka ce matsoraci, ko ka ce marar kunya ne, ko ka ce marar tausayi ne, duk wannan menene? Zagi kenan a Larabci, zagi kenan ba a Hausa ba. A Hausa galibi idan mutum ya cewa wani ubanka, uwaka, ɗan kaza, wannan ba zagi ba ne ba a shari'ance, ba zagi ba ne. Ina fata an fahimta. Domin zagi shine aibatawa. Ina fata kun fahimta. Duk abin da za ka yi ka aibata mutum ko ta fuskar ɗabi'arsa ko halayyarsa ko halittarsa ko garinsa ko ƙabilarsa ko sana'arsa, to wannan shine zagi. Galibi abin da mutum ke wa yara ya ga suna abu kaza, kai ku daina kaza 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 ɗinka, kaga wannan uslubin da aka fitar da maganar na nuna maka cewa tsawa ne. Lokacin da kake wannan magana kana son ka hana shi laifi ne, ba kana so ka aibata mahaifinsa ba ne. Da haka ba zagi ba ne. Ka fahimta da kyau? Ana lura da kalmar kuma ana lura da ma'anar da ake so a isar lokacin da aka faɗi kalmar, sannan zagi ya zama zagi.
To amma ana faɗar kamar siffar wani abu wanda ake ganin cewar wannan ya zama zance wato na rashin tsafta.
Kamar irin ashariya ke.
Yauwa. To shi mutane suke ɗauka.
Wannan ai zagi ne shi ma. Domin dukkan mutumin da ya ambaci tsiraici na uba ga wani ko ya ambaci tsiraicin uwa ga wani, kaga wannan ai akwai aibatawa a ciki. Akwai aibatawa a ciki, zagi ne wannan. Amma abin da nake maka magana, kamar mutum ya ce uwa kaɗai ba tare da ya ambaci tsiraici ko wani siffa ta munanawa gare ta ba.
Tsawatarwa.
Ga wannan tsawatarwa ne, ba zagi ba ne ba. Musamman idan babba ya faɗa ga yaro. Babba ya ga yaro ya ce kai uwa ka. Kaga wannan menene? Tsawatarwa ne, ba zagi ba ne.
Duk da haka Hausawa zagi ake cewa.
Eh?
Duk da haka Hausawa zagi ake cewa.
Na yadda, ai shi yasa na bambance muku tsakanin abin da yake a shari'a da abin da yake a Hausa don ku gane. Dan ba dukkan abu ba ne idan mun ɗauke shi a Hausa kaza ne kuma ya zanto haka ake nufin sa a shari'a. Yawwa. Na'am.
Malam, kamar kai magana kan zuwa roƙo. To malam, kamar a jami'u haka da makarantar sakandare mukan je, kamar in kuna da association da ba ku da kuɗi, tunda ba ku da hanyoyin samo kuɗi. Kamar ku je wurin mutane da suke da ɗan hali su taimaka muku wanda ko da 'yan makarantar ne ko wani abu.
Don ku yi mai in sun taimaka muku.
Malam, to malam, yawanci dai kamar akwai Muslim Engineering Students Association. To malam, mukan je mu samo kuɗi wanda muke using wurin kamar yin excursion da muke zuwa da kuma kamar wurin su irin littattafai da ake siya.
Wannan duk babu laifi. Kuɗi da za a roƙa don wata ƙungiya mai aiki na alkhairi ko aiki na addini, to wannan babu laifi. Kamar a ce ga wata ƙungiya ta kula da marayu, kaga ayyukan alkhairi ne. Ga wata ƙungiya ta addini tana tsara laccoci da wa'azuzzuka ko kula da gina masallatai ko makarantu ko darasi ko ɗaukan malami a tura prison don ya rinka karantarwa. Duka wani ayyuka ne na addini. Idan aka roƙi mutane kan wannan ba kuskure aka yi ba, daidai ne yin haka. Abin da ake magana, ka roƙan wa kanka kuɗin kai karan kanka. A bani kaza ni, ba wai Fahimta. Ai sai mu takaita a haka, sai in Allah ya kai mu gobe da magariba kenan. Na yi ganganci jiya da na yanke cewa a yau za mu ci gaba da gobe da jibi har zuwa ranar Alhamis. To amma lokacin ban sai bayan na yi sanarwar sai na tana cewa to ai kuma kila su masallacin suna da waɗansu karatuka da suke a waɗansu ranaku, kuma yanzu in dakatar musu da karatukan su ba musu ne.
Sun yarda?
Yanzu dai sai a yi ta ba da isa a yi ta kare idan yan kwamitin ka. Idan kuna da